Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Sanadin Kama, wallafar Ummu Intisar. Miƙewa ta yi ta tada sallah dama da alwalarta. A haka mama ta dawo ta same ta. Haka nan rayuwa ta ci gaba da gudana, koyaushe Mimi na cikin zulumi da tunanin mafita don gudun kada a raba ta da masoyinta. Tuni hutunsu ya ƙare, don haka ta ci gaba da zuwa makarantarta kamar lokutan baya. Sai dai yanzu rayuwarta ta samu sauyi ba kamar da ba, domin yanzu suna da wadataccen abinci da suturu masu kyau sakamakon shigowar Alhaji Salman cikin rayuwarsu. A ɓangaren Momi kuwa, ta gama cika fam kamar balan-balan ɗin da aka hura, fashewa ne kawai ya rage ta yi, domin yanzu wata sabuwar tsanar mama da 'ya'yanta take ji. Ita a ganin ta su suka hana ta damar cika burinta na shiga cikin daular dukiyar Alhaji Salman da ta ƙwallafa rai a kanta tun a ranar farko da ta sa kafar ta gidansa. Bayan tafiyar Mimi, Momi bata kira su ta jiya suka sauka ba, duk ta watsar da su a kwandon shara saboda hassada. A yanzu babban target ɗinta shine ya za a yi ta aurar da 'yarta Roma a gidan Alhaji Salman. Domin a gaskiya ba za ta iya ƙyale wannan daular ta wuce tana ji tana gani ba. Saboda haka akai-akai takan kira Mami su gaisa a waya. Shi ma Alhajin haka, wani lokacin ma har su yi mata kyautar kuɗi. Domin nuna musu take yi duk duniya babu wanda ya fi ta ƙaunar Mimi. Alhaji Salman kuwa yana matuƙar son ya ga aure ya ƙulli tsakanin Mimi da Samir domin ta dawo cikin iyalansa kamar baya, amma baya so ya takura mata. Hakan yasa yayi gum da bakinsa, ya ƙara ba ta dama daga nan zuwa lokacin da za ta yi kandi. Mami da ta ji zancen soyayyar da Samir ke yi wa Mimi ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Don haka a kullum ta kai goshinta ƙasa sai ta roƙi sarkin talikai da ya ƙaddara wannan aure tsakanin yaran nata. Allah maji roƙon bawa ya ji roƙonta kuma ya amsa. Amma sai yaushe ne za ta ga ijabar? Zancen soyayya tsakanin Mimi da Uncle Bassam ɗinta kuwa sai abin da ya ƙaru. Yana tarairayarta gami da bata kulawa sosai, baya son damuwarta ko kaɗan. Wata rana da dare Mimi na kwance akan sabuwar lintsimemiyar katifarta da ta siya da kuɗin da Daɗi ya tura mata. Kawai sai wayarta ta hau ƙara. A cikin magagin bacci ta lalubo wayar ta katse kiran tana jan tsaki. Ta jefar da wayar tare da komawa ta rufe idanuwanta domin ta tsani abin da zai katse mata bacci mai daɗi irin wannan. Wayar ce ta kuma yin ƙara a karo na biyu. A ɗan fusace ta ɗaga wayar ta ɗora a kunnenta, bata ce kanzal ba, still idanunta na rufe. Daga can ɓangaren Salim ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan ban katse wa sweet da daɗan baccinta ba." Zumbur ta ta tashi zaune tana waro ido, a ranta ta ce, "Ya Samir, me yasa zai kira ni kuma a wannan lokacin?" Mamaki take sosai domin wannan ne karo na farko da suka fara magana a waya. Shin me yake so ya faɗa ya kasa jiran wayewar gari? Ta tsinto wannan tambayar a wani sashi na zuciyarta. Dam kirjinta ya buga da ƙarfi, kada fa a ce kokon bara soyayyar ta zai miƙo mata. Sai ta ji ya ce, "Assalamu alaikum, kina kusa kuwa?" A daƙile ta amsa masa da cewa, "Wa alaikas salam, yaya barka da dare." "Yauwa barka da kin fara bacci ne?" "Eh," ta bashi amsa a taƙaice. Ya ce, "Ayya, sorry sweet sis, na katse miki bacci, amma ki yi haƙuri a bar ƙaunata. Zuciyata ce ta azazzale ni akan sanjin muryarki, har ta sa na manta cewar yanzu dare ne, mai yiwuwa kuma bacci kike yi." Lalle ma yayi Samir ɗin nan ashe haka yake, ta faɗa a ranta, don kuwa kalamansa sun bata mamaki, duk da cewa bai kamata ta yi mamakin ba, domin ya riga da ya sanar da ita cewa yana son ta tun a Abuja. Fargaba ce ta hana ta mayar masa da amsa, shi kuwa jin shirin yayi yawa ne yasa ya kashe wayarsa, domin a zatansa ko baccin ne ya wuce da ita, tunda dama ta fara yin barcin. Murmushi ne kwance akan fuskarsa yayin da ya katse wayar, ko babu komai dai yayi farin ciki tunda ya ji muryarta, kuma ya samu shaidar zahiri ta cewa tana lafiya. Dan kuwa har ya samu nutsuwar yin bacci. A bayyane ya ce, "Allah ka mallaka min zuciyar wannan yarinya. Allah ka bani ita a matsayin uwar ‘ya'yana." Ita kuwa bayan katse wayar, baccin ne ya ƙaurace wa idanuwanta, ta rasa ma tunanin me za ta yi. Tabbas tana cikin sarƙaƙiya, ƙwaƙwalwarta na dab da tsayawa cak akan tunanin mafita. To ita yanzu wa za ta aura, Samir ko Bassam? Wannan tambayar ce take yawan maimaituwa a ranta, kuma take damuwa da kasa samo ingantacciyar amsar da ta yi na tsawon lokaci. Dogon numfashi ta ja tare da murginawa ta sauka daga kan katifar, ta je ta ɗauro alwala ta tada sallar nafila tana roƙon Allah akan ya kawo mata mafita a cikin wannan al'amarin. Ko da can ma Mimi yarinya ce mai ibada, wannan na daga cikin ɗabi'unta, duk lokacin da wata matsala ta tunkaro ta, tana mayar da dukkan lamuranta ne ga Allah ta hanyar yin nafilfili da roƙon Allah domin ya kawo mata mafita. Sai dai kuma duk da hakan a mafi yawan lokuta tana fifita Ta watsar da wata dama da ta zo mata ba tare da hasashen ko ita ce zaɓin da take bawa Allah ba. A kullum iyayenta suna ƙara ƙarfafa mata gwiwa da ba ta shawara akan ta auri Samir ko don halaccin da iyayensa suka yi mata. Amma har zuwa yanzu ba ta jin za ta iya yin na'am da shawararsu ko kuma ta ɗauki zancensu, domin a ganinta ba za ta taɓa jin daɗin rayuwa idan babu Bassam ba. Bayan shekara ɗaya da rabi abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da sabon gidan da Alhaji ya siya wa Baba a unguwar Geza. Gidan bene ne matsakaici daidai wanda zai isasshiyar rayuwa da iyalansa cikin farin ciki. Wannan gidan da Tukuntawa Abba ya saka 'yan haya a cikinsa, yanzu kam alhamdulillah komai ya wadata gare su. 'Yan uwan Abba da suka guje shi saboda talaucin da yake fama da shi, a lokacin duk suka lallabo suna ba shi haƙuri, suna neman yafiya gare shi na gudunsa da suka yi a baya don suna ganin sun fi shi arziki. Rayuwa kenan, dama duk lokacin da baka da shi to kai ba kowa ba ne. 'Yan uwanka ma gudunka suke yi, amma daga lokacin da ƙofofin arziki suka fara buɗe maka sai ka dawo kai ne abin girmamawarsu. A lokacin kuwa Zuhura tana SS3 ne, a shekarar za ta yi kandi. Har lokacin kuma tana nan makarantar 'yan mata ta Gandun Albasa. Ba yadda daɗi bai yi ta bari a canja mata makaranta ba amma ta ƙi. A cewar ta ko a makarantar gwamnati mutum yake zai iya yin karatu idan ya so. Zahirin gaskiya ba ta so a raba ta da ƙawarta Raliya ne, wadda suka taso tare tun ƙuruciya. Sosai Zuhura ke son Raliya tana kyautata mata. Barin yanzu da suka fara samun abin duniya, komai ta kwasa Raliya take kaiwa. Ba ƙaramin daɗi Raliya take ji ba, domin su ma sun shaida cewa su Mimi sun samu wadata a lokacin. Ko da yaushe Dadi da Mami cikin turawa Zuhura kuɗi suke yi ta account ɗinta, domin a lokacin sun ƙara shakuwa da ita fiye da da, don kuwa shekaru 2n da suka gabata duk hutu a Abuja take yin sa. Sai hutu ya ƙare take dawa birnin Kano. Saboda haka ko da yaushe tana cikin yin video call da su Yaya Sahin da Salim a laptop ɗinta ko kuma a wayarta. Lokacin da ya rage bai fi saura sati 3 ba a fara WAEC, a lokacin ne kuma Yaya Samir ya tayar mata da ƙayar baya akan zancen auren su. Shi ma Dadi a lokacin ya tuntuɓe ta don son jin shawarar da ta yanke. A ɓangare ɗaya kuma ga Bassam sai zumuɗi yake yi akan alƙawarin su ya kusan cika. Har ma ya sanar da iyayensa domin su shirya zuwa nema masa aure. Nan fa hankalin Mimi ya tashi, ta rasa yadda za ta yi. Gaba ki ɗaya hankalinta a tashe yake, gashi har zuwa lokacin ta kasa samun mafitar da za ta tsaya a kanta. Ana cikin wannan hali ne wata rana da daddare iyayenta suka yi kiranta zuwa falon abban nata domin su nusar da ita akan wannan al'amari. Zaune take a ƙasan kafet ta sunkuyar da kanta ƙasa. Abba ne ya fara magana kamar haka. Zuhra, ina so ki nutsu ki saurare ni. Lokaci yayi da zaki sanar mana wa zaki aura a cikin manemanki guda biyu. Kin sani dole ɗaya zaki aura, don haka muna so mu san wa kika zaɓa. Sun koyar da kanta ta yi ƙasa, idonta ya fara tara ƙwalla, fuskarta a kwaɓe kamar za ta yi kuka. Tunani take ta ina ma za ta fara. Muna sauraron ki, mama ta faɗa tana kafe ta da idanu. Labbanta ne suka fara motsi kaɗan kaɗan, alamar tana so ta ce wani abu amma ta kasa. Wai ba da ke ake magana ba ne? Tsawar da Abba ya saka mata ne ya saka babu shiri ta ce, Baba, ni a gaskiya gani nake kamar idan ban auri Bassam ba na yaudare shi, kuma gaskiya ni maganar ce ta makale a ƙasan maƙogaranta da ta tuna cewa a gaban iyayenta take. A baitar numfashinta da cewa, ai da tun farko ba mu yi masa alƙawarin cewa za mu bashi ba, kuma ba mu karɓi komai nasa ba, don haka babu yaudara, zan kira shi ne na bashi haƙuri. Da hanzari ta ɗago kanta a zuciyarta na rawa, cikin rawar murya ta fara magana da faɗin, amma Abba, gaskiya ni fa kallon yaya nake yi wa yaya Samir, ba zan iya auren sa ba. Mama ce ta cafe zancen da cewa, "Oh yaro man kaza, idan ma yanzu ba kya son sa, a hankali idan kuna tare ai zaki so shi ne, duk ba ga mu nan ba, auren hari aka yi mana, amma gashi mun zauna har mun haife ku, ki sake nazari, amma fa da kunya mu faɗa wa Alhaji cewar ba za ki auri ɗansa ba, don haka gaskiya ki haƙura." Hawaye mai zafi ne ya fara bin kuncinta, ganin ana neman raba ta da mutumin da ta shaƙu da shi sama da kowa. Mutumin da ta shafe shekaru 2 wutar ƙaunarsa na ruruwa a ranta, mutumin da bata jin za ta iya rayuwar farin ciki ba tare da shi ba, gaskiya ba ma za ta iya ba sam. Tana ganin wajibinta ne ta cire mayafin kunya da ya rufe mata baki kawai, ta fito musu da maitarta a fili. Gyara zamanta ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, Abba, mama, ku yi haƙuri don Allah. Kada ku ce na muku rashin kunya, amma gaskiya ni dai Bassam nake ƙauna, shi kaɗai zan iya. Mama ta katse mata zance yayin da take faɗin la ilaha illallah. Malam, kaga yaran zamani ko? Ta faɗa tana tafa hannu tare da kallon Abban. Numfashi ya ja ya ce, Sannan ya kalli Mimin a sanye ya ce, "Zuhura, ɗago idonki ki kalle ni." Ba musu ta ɗago madaidaitan idanuwanta masu haske ta zuba masa su. Ya ce, "Zuhura, kin sani cewa mu iyayenki ne, mu muka haife ki, mu muka sha ɗawainiyar rainonki tun kina jaririya har kawo yanzu da kika zama budurwa. Kin sani cewa bayan da za a yi mu zaɓa miki abin da zai cutar da ke, saboda mun fi kowa ƙaunar ki a duniyar nan." Dan tsagaitawa yayi yana kallonta don ya ga yadda za ta karɓi zancen. Sai dai ita tuni ta sunkuyar da kanta ƙasa, hawaye na ci gaba da yin sintiri a kumatunta. Bai damu da hakan ba, ya ci gaba da cewa, "Sautari kana son abu sai ya kasance ba alkhairi ba ne a gare ka, ko kuma ka ƙi abu ya kasance shine mafi alkhairi a gare ka. Shi yasa ake so duk lokacin da mutum zai yi wani abu makamancin wannan, to yayi istikhara, ya mayar da lamarinsa ga Ubangiji. Don haka a matsayina na mahaifinki ina mai baki shawara da ki auri Samir ko don karamcin iyayensa a gare mu. Idan kika yi mana haka za mu ji daɗi sosai ni da mahaifiyarki, kuma kin mana biyayya. Amma zaɓi ya rage naki, ba zan miki auren dole ba." Yana mai kaiwa nan yayi shiru, alamar ya kawo ƙarshen zancen. Tun lokacin da ya fara magana take jin kanta yana mata masifar ciwo kamar zai fashe. Kalamansa sun matuƙar gegita ta da shayar da ita mamaki, har ta fara zargin iyayen nata ko dai abin duniya ya fara tasiri a zuciyarsu ne. Don haka ko da ya kai ƙarshen zancensa, miƙewa kawai ta yi tare da dafe kanta ta fashe da matsanancin kuka yayin da take barin wurin tana magana ƙasa-ƙasa. "Ni dai wallahi Uncle Bassam nake so, za ku iya rasa ni idan" bata ƙarasa zancen ba sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta. Dalilin da ya sa ta zuba da gudu ta ƙarasa barin falon kenan, da madaukakin mamaki iyayen nata ke binta da kallo. Abin na ba su mamaki da tsoro a ce wai 'yar ce a gaban su tana faɗa musu haka. Yarinyar su mai matuƙar kunya, ladabi da biyayya ita ce yau take faɗa musu haka a gaban su. Tabbas akwai aiki ja a gaban su. Bayan shigewar ta ɗakin ta, a nan ƙasan tiles ta silale tana kuka mai cin rai. Me yasa su Abba za su yi mata haka? Anya sun ɗauko hanyar adalci kuwa? Me yasa suke son raba ta da Bassam? Bayan su da kansu suka ba su damar zama masoya. Da ba su yarda za su ba shi ba a lokacin, ai da bata faɗa tarkon soyayyarsa ba har ta shaƙu da shi kamar haka ba. Sai yanzu ne da ta kai ƙololuwa akan bishiyar ƙaunarsa za su nemi faɗo da ita ƙasa? Wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Ba za ta taɓa yin biyayya ga wannan maganar ba. In dai akan Samir ne to ta san yadda za ta yi. Tana kaiwa nan a zancen zucinta, ta rarrafa ta janyo wayarta da ke kan bedside drawer ta shiga neman layin Samir, dan yau so take yi a yi ta ta ƙare, domin ba za ta taɓa sabuwa ba bindiga a ruwa. Har ta ƙara ringin ɗinta bai ɗaga ba. Abin kada wanda yake a hasale sai ta ƙara ƙuluwa a bayyane ta ce, "Aikin banza aikin wofi, wai a haka kake so a baka ne bayan ka kasa kulawa da wayar kama ballantana ni. Su 'ya'yan masu kuɗin nan wai me suka ɗauki kansu ne?" Tana cikin wannan mitar ne sai gashi ya biyo kiran. Ɗagawa ta ya gadarance, ko sallama bata tsaya amsawa ba ta ce, "Dan girman Allah Samir, ka yi haƙuri ka janye maganar aurena da kake so kai. Tun kafin haɗuwa ta da kai an tsayar min da miji, amma soyayyarka tana neman zame mana barazana a rayuwar soyayyar mu." Saurin dakatar da maganar ta yi, gudun kada ta yi kwaɓa, don a yanda take jin zuciyarta tana ta farfasa, matuƙar ta ci gaba da magana za ta iya kwaɓa masa wadda har abada ba zai taɓa mantawa da ita ba. Ita ko ta fi so su yi rabuwar mutunci. Ko da zancen ya sauka a kunnuwan Samir sai da ya ji wani iri, tsigar jikinsa ta fara tashi, hankalinsa ya dugunzuma, bakinsa na karkarwa ya ce, "Ke ma don girman Allah ki yi haƙuri sweetie, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba, ban san cewa kina da wanda kike so ba, da na yi yunƙurin hana zuciyata faɗawa tarkon soyayyarki, amma yanzu ba ni da zaɓin da ya wuce aurenki, ina matuƙar son ki, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ni ma haka Samir, ba zan iya rayuwa babu Bassam ba, ka fahimce ni, soyayyar Bassam a gare ni ba ta da iyaka, ko da na aure ka ba zan iya kallon ka a matsayin miji ba, sai dai yaya, don haka yana da wuya na iya yi maka biyayyar aure, kaga kuwa zan rayu ne cikin halaka. Don Allah ka yi haƙuri ka sanar da daɗi cewa ka janye." Jikinsa ne ya soma karkarwa, baki na bari, zuciyarsa cike da damuwa ya ce, "Sweetie, wallahi ina son ki, ban san yaushe na kamu ba, amma na sani cewar idan kika guje ni rayuwata za ta zama marar amfani. Idan ma na rayin kenan, amma babu damuwa, idan haka ne zai sa ki farin ciki zan yi ƙoƙarin aikatawa. Domin ki raye cikin farin ciki zan iya haƙura da nawa farin cikin." Daga haka ya kashe wayar, zuciyarsa cike da ƙunci, ya zube akan tiles tare da dafe saitin zuciyarsa. A take tari ya sarƙafe shi ya fara kokawa da numfashinsa.
Ita kuwa bin wayar ta yi da kallo, hakika ya matuƙar bata tausayi domin ta san zafi da raɗaɗin so, amma idan ta aure shi tamkar ta daɓa wa cikin ta wuƙa ne, domin kuwa ita ce za ta cutu, saboda yadda yake jin ba zai iya rayuwa idan babu ita ba, haka ma take ji akan uncle. Me yasa Samir ya cika son kansa da yawa ne ya kasa fahimtar ta? Da wannan tunanin ta ajiye wayar tata ta ɗauro alwala ta fara karatun Alƙur'ani. Nan da nan kuwa ta ji wani irin sanyi da nutsuwa suna ratsa zuciyarta. Har zuwa wannan lokacin Bassam bai san wainar da ake toyawa ba, Zoran ce ya kamata ta sanar masa, amma ta kasa aikata hakan. Sai dai da yawan lokuta yakan ji ta cikin damuwa, idan ya tambaye ta sai ta ce masa babu komai, amma zuciyarsa ta kasa nutsuwa da hakan. Akan haka wata rana ya shirya ya zo hira gidansa da dare kamar yadda ya saba. Isowar motarsa ƙofar gidan ya yi daidai da ƙarasowar motar Abba. Hon Abba yake ta zabgawa amma ba alamar za a buɗe masa gate ɗin. Ganin haka ya sa Bassam ya yi saurin fitowa. Ya ƙarasa ya shiga ta ƙaramar ƙofa ya zuge musu gate ɗin. Bayan sun shige ne ya mayar da ƙofar ya rufe, sannan ya ƙarasa wurin don ya kwashi gaisuwa wajen sarkinsa. Abba yana fitowa ya nufi hanyar cikin gida kai tsaye ba tare da ya kalli ta ɓangaren da Bassam ɗin yake ba, balle ya saka ran ya gan shi. Fuska kunshe da mamaki yake bin bayansa da kallo, ganin yana neman shigewa ya saka ya ɓoye mamakinsa, ya yi saurin tarar da shi tare da durƙusawa yana faɗin, "Barka da dare Abba." "Yauwa, barka dai," Abban ya amsa a daƙile ba tare da ya kalle shi ba, ya yi shigewarsa ciki. Shi dai mamaki ne ya gama cika shi, tambayoyi ne falaransa, ya rasa mai bashi wannan amsa. Zura ce kawai za ta iya amsa masa wannan tambayoyin. Amma lallai idan kaga godiya da sirri to akwai wanda ta kayar. Da wannan tunanin ya ɗaga wayarsa ya kira miminsa, yana nan tsaye cikin mamaki sai ga ta ta ƙaraso da murmushi a fuskarta, ta ce, "Barka da zuwa kyakkyawan mijina." "Yauwa, sannin ki da fitowa sarauniya," ya faɗa jiki a sanyaye. Kalansa kawai ta yi, sai ta ji jikinta bai bata ba. Idan gari kalau ne muddin ta kira shi da wannan sunan sai ya zolaye ta da cewa mai shirin zama mijinki dai da yardar Allah. Sai su sanya dariya a tare, haka za su ci gaba da hirar cikin raha. Sai gashi kuma yau ta ga saɓanin haka, don haka ba walwala ta ɗauko kujerun roba guda biyu ta saka musu a cikin gate ɗin, sannan ta dawo ta ce masa bismillah. Ƙarasowa ya zauna har lokacin dai a sanye yake. Lura da hakan da ta yi ya sa ta kalle shi ta ce, "Uncle, ya dai na ga jikinka a sanye haka?" Murmushin yaƙe ya ce, "Kada ki damu, ba wani abu ba ne." Ganin yana ƙoƙarin ɓoye mata gaskiya ya sa ta yi narai-narai da idanu ta ce, "Don Allah menene? Ko abbana ne ya faɗa maka wani abu?" Girgiza kai yayi yana faɗin, "A'a, bai faɗa min komai ba. Akwai abin da yake son ya faɗa kenan, ko shi yasa na ga ya." Zaro idanu ta yi kaɗan tana faɗin, "Don Allah me ya yi maka?" "Bai min komai ba, amma na ga ya sauya min ne. Ina gaida shi yana kawar da kai kamar na masa wani laifi. Idan kin san dalilin hakan dan Allah ki faɗa min. Gaskiya na shiga damuwa sosai." Sun koyar da kanta ta yi tana ƙoƙarin goge hawayen da ya fara gangarowa daga kwarmin idanuwanta. Kasancewar akwai hasken wutar lantarki da ya mamaye ilahirin harabar gidan. Hakan ne ya ba shi damar ganin ta sosai har ya iya gane halin da take ciki. Sosai hankalinsa ya tashi ganin tana sharar ƙwalla ya ce, "Don Allah ki faɗa min menene?" Cikin raunin murya ya faɗi zancen. Share hawayenta ta yi sanin ta ɗago ta ce, "Ina cikin damuwa sosai. Hakika soyayyar mu tana cikin barazana domin ana neman a raba ni da kai ta ƙarfi da yaji. Kuma ni bata ƙarasa ba saboda sabon kukan da ya zo mata." Shi ma hankali a tashe dube ta yana faɗin, "Menene? Ki sanar da ni da gaggawa don Allah. Idan baki sanar da ni ba, ta yaya zan samu bakin zaren har mai nasarar ɗinke matsalar ta kunno mana kai cikin rayuwa?" Tafin hannu ta sanya ta goge hawayenta, cikin rawar murya ta fara magana da faɗin, "Ana so a raba ni da kai masoyina ta hanyar aurar da ni ga waninka. Don Allah ka yi wani abun, ba na so na rasa damar kasancewa matarka." Wasu sabbin hawayen ne suka sake tsiyayowa daga idanunta, suna tsere akan kumatunta. Wannan karin bata yi gigin ɗauke su daga fatar fuskar tata ba, kasancewar suna samar mata da sauƙin wutar kuncin da ke mata zaɓalɓale a ranta. Cike da tashin hankali ya miƙe tsaye daga zaunen da yake yana faɗin, "Waye ke son shiga tsakanina da burina? Wa ake son a bawa ke?" Ɗan jim ta yi kafin ta ce, "Samir ne ɗan gidan Alhaji Salman." Wata uwar zabura ya yi daga tsayen da yake ya ce, "What? Dama na san za a rina a yi tunda aka saci zanin mahaukaciya. Tuni na ji a raina cewa ba don Allah suke ɗauke da ɗawainiyar ku ba, suna da wata manufa a kai, yau ga manufar ta bayyana." Shiru yayi yana sauke huci sannan ya koma ya zauna. Bai ce komai ba sai ma dafe kansa da yayi da hannayensa. Tsawon daƙiƙu 3 suka shuɗe da su a cikin wannan yanayi kafin ta katse musu shirin ta hanyar jefo masa tambaya, me mafita yanzu? Ba tare da ya ɗago ba ya ba ta amsa cikin cusasshiyar murya da cewa, mafita ɗaya ce, ki samu su Abba ki sanar da shi ni kike so.
Ki tuna masa shekara 2 na shafe ina rainon soyayyarki a zuciyata. Sai yanzu da ta yi ƙwari kuma za ki bari a raba mu? Cike da rashin madafa ta ce, na sanar da su hakan, amma sun ce ba za su iya yi wa Alhaji butulci ba. Dole ne na haƙura da kai. Dogon numfashi ta ja ta sauke, kana ta ci gaba da cewa, mafita ɗaya ce ta rage min idan ina son fita daga wannan matsalar, sai dai gaskiya abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Har ya sare ya sallama cewar ba zai kuma yin farin ciki a rayuwa ba matuƙar aka raba su, kuma ya fara jin haushin iyayenta a ransa, amma jin wannan zancen da ta yi ya saka yayi saurin jefa mata tambayar wace hanya ce ta rage. Ɗago idanunta da suka fara sauya kala zuwa ja ta yi tana faɗin, mafitar ita ce na kira Daddy na sanar da shi cewa ni kai nake so, domin ya sanar min cewa ba tarsasawa. Muddin ina da wanda nake so zan iya kawo masa shi, kuma shi ne zai shige min gaba a yi komai. Wannan hanyar ita kaɗai ta rage mana, amma ka san da kamar wuya na iya. Saurin dakatar da ita ta hanyar cewa, kawai ki ajiye kunya ko jin nauyi ki aikata idan ba so kike ki rasa ni ba. Ya faɗa kamar mai shirin yin kuka, sannan ya ɗora da cewa, na yi miki alƙawarin zan kula da ke da dukkan ƙarfina, zan tarairaye ki kamar ƙwai, zan yi iya ƙoƙarina don kare ki a ko'ina, ba zan bari a cutar da ke ba. Ya ƙarasa faɗa cikin raunanniyar murya. Daga haka ya miƙe cike da karayar zuciya, ko sallama ya kasa yi mata, kawai sai ya juya a hanzarce ya fice daga gidan. Tana ganin haka ta miƙe da gudu ta shige cikin falo idan tana ambaliyar hawaye. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade